Hisba ta faɗi abin da ya sa ta kama G-Fresh da Lawansi. Abba Kyari ya shaƙi iskar 'yanci. Hukumar Hisba ta Jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin shugabanta fitaccen malamin addini Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ta cika hannayenta da fitaccen mawaƙi kuma fitaccen ɗan TikTok Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G-Fresh, tare da shi da wani fitaccen ɗan TikTok ɗin mai suna Lawansi.
Kamar dakta, wani ƙarin haske za ka yi mana kan kamun da jami'anku suka yi wa jarumin na TikTok Alamin G-Fresh?
Wallahi har cikin raina na ji daɗin kamun da aka yi wa G-Fresh.
Ɗazu na shiga Facebook na ga an ce an kama G-Fresh, duk da dai Hisba aikinta take yi. Amma muna ba da haƙuri don Allah, muna neman alfarma a yi haƙuri. Gaskiya ba mu ji daɗi ba an kama mana oga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni Khadija mai bakin al'amari na cika wandona da iska saboda an kama G-Fresh Alamin. Ban taɓa tunanin G-Fresh Alamin ba yadda yake kan kadaminsa a ce za a iya kama shi. To ni Khadija mai bakin al'amari na gudu.
Ni nake Niger, su suke Najeriya. In Hizba ai mun yi hannun riga da su.
Ai subhanallahi, yanzu nake samun labari an kama ai mai gidana G-Fresh Al'amin Kano State Material ai yan Hizba.
Hukumar Hisba ta Jihar Kano ta yi waiwaye akan abubuwan da ke faruwa a TikTok, inda ta fara yin HRFK da masu wallafe-wallafe a shafin TikTok ɗin, wanda a yanzu haka ma dai mutum biyu suna hannun Hisba ɗin, wato Abubakar Ibrahim G-Fresh da kuma Lawansi. Gidan Radio Freedom da ke jihar Kano su ne suka fara wallafa wannan labari na kamun da Hisba ta yi wa G-Fresh har ma da Lawansi ɗin, ga kuma wallafar farko da suka fara yi. Hukumar Hisba ta Kano ta cafke Al'amin G-Fresh. Sai kuma a wallafa ta biyu Freedom Radio suka sake wallafa wannan hoton, ga kuma abin da suka rubuta. Hukumar Hisba ta Kano ta cafke jarumin TikTok Rabi'u Suleiman Lawansi. Shi da G-Fresh, Hisba ta kama shi ne a jiya Lahadi akan zargin cewa ya yi wa Alƙur'ani mai girma izgilanci, sannan kuma yana yin kalaman batsa a cikin wallafe-wallafensa a TikTok. Ma'ana ne waɗannan su ne tuhume-tuhumen da ake wa G-Fresh na yi wa Alƙur'ani izgilanci da kuma yin kalaman batsa. A jiya Lahadi ne dai Hisba ta kama G-Fresh inda ta kai shi ofishinta ta ajiye shi, da nufin cewa washe gari yau Litinin kenan za a kai shi kotu. Sai dai kuma tun a daren jiya Lahadin aka fara yajin aiki na gama gari a kafatanin ilahirin Najeriya, wanda hakan ya sa aka waye garin Litinin babu aiki, don haka babu magana zuwa kotu kenan. Tunda su ma kotunan Najeriya gaba ɗaya yanzu ba sa aiki sakamakon yajin aikin. To wasu dai na ganin cewa babban makasudin abin da ya sa Hisba ta kama G-Fresh shine saboda wani sabon bidiyo da ya saka akan shafinsa na TikTok, wanda yake roƙon Allah ya bashi ya kamar Murja. Wasu kuma na wannan tunanin ne saboda irin takun saƙa da ke tsakanin Murja da 'yan Hisba. Shi kuma gashi ya fito yana jinjina wa Murjan yana yaba mata. Wannan ne babban abin da ya sa Hisba ta kama G-Fresh, kamar da yadda wasu ke zargi. Wasu kuma na zargin cewa a'a ba haka ba ne. Kawai da Hisba ta kama shi ne saboda izgilancin da ya yi akan Alƙur'ani, wato wani karatun Fatiha da ya yi tun lokacin rasuwar Mama Daso. Amma wasu kuma na ganin cewa ai wannan karatun Fatiha da ya yi ba sabuwar magana ba ce, tsohuwa ce, inda akan ta ne aka kama shi to da tuntuna an kama shi, tunda ya yi karatun Fatihar ne tun lokacin rasuwar Mama Daso. Don haka wasu ke ƙarfafa zarginsa akan cewa tabbas akan maganar da ya ta Murja ita ce kawai ta sa aka kama shi, ba wani abu ba. Akan wannan ma ga ma wallafar da shafin Demokuraɗiyya ya yi akan kamun da Hisba ta yi wa G-Fresh ɗin. A gaggauce, hukumar Hisba ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta cika hannunta da jarumin TikTok Alamin, wanda aka fi sani da G-Fresh a Kano. Rahotanni sun ce hukumar ta kama shi ne bisa zargin yi wa Alƙur'ani mai tsarki hawan ƙawara da kuma yin wasu kalaman danganta kai da jaruma Murja da hukumar ta raba gari da ita tun kafin yanzu.
Alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah. Wallahi har cikin raina na ji daɗin kamun da aka yi wa G-Fresh. Hai, saboda abubuwan da yi a cikin satin nan kwata-kwata ba su dace ba. Daman abin da ya kamata a yi kenan, a kama sa. Yarinyar nan kowa baya faɗan alkhairi a kanta, amma kai kaɗai ka zo ka fito har wani addu'a kake, Allah Allah ya baka ya mai hali irin naka. Alhamdulillah ya Allah.
Da aka kama ka aka yi, ai maganin ka kenan dama, maganin ka kenan. Wallahi na ji daɗi har cikin raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni Khadija mai bakin al'amari na cika wandona da iska saboda an kama G-Fresh Alamin. Ban taɓa tunanin G-Fresh Alamin ba yadda yake kan kadaminsa a ce za a iya kama shi. To ni Khadija mai bakin al'amari na gudu. Dama Ali Anisi ya ce Dije ki tarkato kayanki ki shiga faira. To Alhaji Anisi, Zaria zan taho ko Katsina ko Legas ko Zamfara, duk garin da kake ka gaya mini na zo. Yanzu haka magana da nake gaya maka lokacin guduwa ta daga Kano yayi, tunda an ci cafke G-Fresh Alamin Kano Star Material.
Sauranni, sauranni, ban gane ba Hausa sauranni. Ni nake Niger, su suke Najeriya. In Hizba ai mun yi hannun riga da su. Su sun yi nan, ni kuma na yi nan gurin. To ina ga mina da su. Cibiya ta a Niger take ba a Nigeria ba. Mu gani? Inuwa Adamu, sai dai su kama Adamu, shi yake Najeriya ba ni ba. Ni a Niger nake. Ina ni ina yan. Gaskiya abin da su jifar suke bisa kyautawa shi yasa dole a kama su. Allah Ubangiji ya shirye mu, sai an jima.
Ai subhanallahi, yanzu nake samun labari an kama ai mai gidana G-Fresh Al'amir Kano State Material ai yan Hizba bisa wasu dalilai da ake tuhumarsa da shi wasu laifuffuka. To mai gidana, ina maka addu'a Allah ya kiyaye, Allah ba da ikon sa ka yi winning, Allah kuma ya sa inda abin da kake ai na kuskure, abubuwan da kake na kuskure, Allah baka ikon ka gyara. Sai haƙuri, yanzu ai watan ka ne ya kama. Yau duk lokacin da a rayuwa ka ce yau wani abu ya faru da kai, to kuma in dai ya fuskanci sharri ne, to za a yi ta yaɗa shi ne, da a yi ta yaɗa shi ne. Kuma yanzu kuma watan ka ne kama, sai dai kai haƙuri ka toshe kunnenka, mu ma wanda muke tare da kai mu toshe kunnenmu, mu ta addu'a Allah ya kiyaye.
To shi kuma Lawansi dai Hizba ta ce ta kama shi ne sakamakon yadda ya zama mai kunnen ƙashi, an ja masa kunne, an ja masa kunne, amma ya ƙi ji, inda ya ci gaba da yin abin da yake yi na yin rawa da mata tare kuma da riƙe hannunsu da sauran jikinsu a cikin rawar, kamar yadda za ku gani a wannan bidiyon tare da shi da jarumar Kannywood.
Maza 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 ka samo wata kaiwo. Maza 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 ki samo wani kiwo. Maza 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 ka samo wata kaiwo.
Shi dai Lawansi ya shahara ya kuma yi suna wajen yin bidiyo tare da wata tafkekiyar mata wadda idan da a ce za ta zauna a kan shi tsab zai bakunci lahira saboda tsabagen girman da Allah ya yi mata, inda kusan ko da yaushe ake ganin shi tare da shi da wannan zindimemiyar mata.
Wanda ba shi da aure yana ruwa sama. Duk wacce ba ta da aure tana ruwa. Wa'anda ba su da aure suna ruwa. Maza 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 ka samo wata kaiwo. Maza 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 ki samo wani kiwo. Maza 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 ka samo wata kaiwo. Maza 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 ki samo wani kiwo.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, wata babbar kotu a Najeriya da ke zamanta a Abuja ta bayar da belin tsohon kwamandan rundunar leƙen asiri ta 'yan sandan Najeriya wato DCP Abba Kyari bayan shafe tsawon watanni 27 da yi a kulle a gidan gyaran hali wato kurkuku. A ranar 14 ga watan Fabrairu shekarar 2022, Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Najeriya wato NDLEA ta kama Abba Kyari akan zargin alaƙa da wata ƙungiyar miyagun ƙwayoyi, kan cewa Abba Kyarin yana da alaƙa da ƙungiyar ta miyagun ƙwayoyin. Hukumar NDLEA ɗin dai ta kama Abba Kyarin ne tare da wasu daga cikin tawagarsa daga cikin jami'an 'yan sanda da yake aiki da su da suka hada da Lahadi Obiya da Bawa James sai Simon Agrippa da kuma John Nuhu, inda dukkansu aka gurfanar da su a gaban kotu a ranar 7 ga watan Maris shekarar 2022. Al'umma da dama ne dai suka tara Abba Kyari a bakin kotun domin taya shi murna na 'yancin da ya samu. Don haka mu ma dai daga nan tashar Sabuwar Mujalla muna taya Abba Kyari murna da fatan Allah ya kiyaye gaba. Amin summa amin.